الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya nuna mana wannan lokaci. Muna fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu bisa wannan tafsiri da aka yi mana. Allah saka mana da alkhairi. A kai tsaye za mu tafi zuwa ga insha Allah ta'ala, kai tsaye za mu tafi zuwa ga tambayoyin da suka zo hannu. Wannan na farko yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ya ce, malam, wasu daga cikin malamai sun ce in mutum yana bin liman sallah sai ya yi karatun Fatiha, wasu kuma sun ce ba zai yi karatun Fatiha ba. To tambayar sa anan ita ce, malam, idan ya ɗauki ra'ayin waɗanda suka ce za a yi karatun Fatiha ɗin, to karatun zai yi shi a sirrance ne ko kuma zai yi shi a bayyane?
Haka ne, akwai sabanin malamai dangane da karatun Fatiha a cikin sallah, amma saboda ƙurewar lokaci, a taƙaice a gurguje, ra'ayin da ya tafi akan cewa dole ne a yi karatun Fatiha a cikin sallah shi fi inganci, a cikin sallah ta ɓoye da kuma sallah ta bayyane. Yanzu sallar magariba karatu a bayyane liman yake, sallar isha'i ma da asuba'i karatu a bayyane liman yake. Don haka za a yi karatun Fatiha ana bin liman kuma ana karanta. Duk yadda za ka karanta Fatiha, karanta. Shi karanta Fatiha a sallah rukuni ne, sauraro na ƙur'ani kuma ana karanta shi wajibi ne. Idan rukuni ya ci karo da wajibi, to ana gabatar da rukuni ne akan wajibi. Don wanda zai ce ai ba za a karanta ba saboda Allah ya ce wai da quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Umarni ne na wajibi, amma kuma kin karanta Fatiha a sallah yana rusa ta. Abu na biyu, hadisi ya zo ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tambayi sahabbai, ya ce la'allakum taqra'una khalfa imamikum, kadda kuna yin karatu a bayan liman ɗinku. Suka ce eh, muna yi. Yace la taf'alu illa bi fatihatil kitab, ku daina karatu a bayan liman sai dai Fatiha, ku dinka karanta Fatiha. Dan haka lallai zancen da yafi inganci, idan kana sallah a bayan liman to ka karanta Fatiha. Karanta Fatiha kadai shine dole a kanka, banda karatun sura. Ka riƙe wannan ra'ayin, shi yafi inganci kuma shi yafi maka ka kuɓuta daga saɓani. Allah ya ganar da mu na.
Allah ya saka da alkhairi. A mai tambaya ta gaba shi ma bayan sallama da fatan alkhairi da ya ga malam, yake cewa malam, a miji ne ya samu saɓani da matarsa, saɓanin da ya kai ga ya rubuta mata saki ɗaya, sai take ce masa in har ya cika shi ɗan halal ne ya ƙarisa mata sauran sakin. To take karɓi takardar, sai ya goge saki ɗayan, sai ya rubuta biyu, sai ya miƙa mata. To daga baya yake tunanin, malam, wannan sakin biyu ne ko ɗaya ne ko uku ne?
Ashe ba ɗan halal ɗin ba ne kenan, matsoracin banza, matsoracin wofi kawai. Yanzu kaga yanzu ba fa matar ce ta turo ba, shine yake tambaya. Idan matan ku sun muku barazana, in ba ku isa ba, ku daina cika barazanar. Ka ki ce ba komai, ban isa ba, na yi ɗaya, shi ma ɗayan in kin tafi zan dawo da ke, shikenan. Wai yanzu irin abin da ke faruwa, mutum sai ya zo yana yi wa matarsa barazana, na rantse miki da Allah, in kika kuskura kika fita daga gidan nan a bakacin aurenki, in kin tsallaka gidan nan, in dai kin fita ƙofar gida a maimakon aurenki. Matan wannan zamani, na rantse da Allah, kana fita za ta fita, kuma ta zo ta barka da fatawa a wurin malamai. Shine wani ai ya gama barazanarsa, ya gama kumbura, ya kama hanya ya fita, ya shiga mota ya yi ki kurin, sai ya ga ta fito. Ai sai ya fito daga motar nan, sai ya rungume ta haka, ya ɗauke ta, sai da ime da ita. Ke ban ce kake fito ba. Rauni. Ku daina cewa matarku in kin yi kaza a maimakon aure. In dai yar wannan zamanin ne, mata wannan zamanin ne, kwakwalensu Wallahi tallahi suna da rauni, za ta aikata abu. To idan ka zo ka sake matarka tana cikin fushi, sai ta ce in ka isa ɗan halal ka ƙara mata, ai kai namiji ne, ai kai mai hankali ne cikakke, kai mai tunani ne. Sai ka ce a ba komai, ɗayan ma ya ishe ki ji jiki, jiki da guda ɗaya. Tunda ka san akwai su Buba, akwai su Mero, akwai su Talatu, tana riƙe maka su, dole za ka iya buƙatar ta wata rana, kar ka cika mata. To shi ma sai ya zama mai ƙwaƙwalwa irin nata, ya ƙwace takardar, ya ƙara mata, ya kammala mata. Malamai suka ce duk wanda ya saki sama da guda ɗaya a majalisi ɗaya a lokaci ɗaya, a shari'a sunansa saki ɗaya. Idan mutum ya ɗauki takarda ya rubuta wa matarsa ya ce ni wane wane, a'a shi wane, kai bari in gyara lamirin, shi wane wane, yau ai gaskiya ne, kada wani je ya yanki wurin ya aika min gida, kaga ai ya jiga min aiki, ko ba ka ba ne? Shi wane wane, to ai malam lokacin yanke yanke ne yanzu ai, ko ba ka ba ne ba? Ba dole ka kula da lafazinka ba. Yawwa, ya ce shi wane wane ya saki matarsa saki 1300 misali, a wajen Allah saki ɗaya ne. Saki uku yana aiki ne idan ya sake ta ɗaya, ya dawo da ita bayan watanni, shekara ɗaya, shekara biyu, ya daɗa ƙara mata ɗaya ta tafi, sannan kuma ta sake bayan wani lokaci i dawo da ita, iyaye suka masa faɗa, mahaifiyarsa ta ce in baka dawo da ita ba zan tsine maka, ya je ya dawo da ita, to sannan ya daɗa ƙara mata na uku. To wannan shine saki uku hatta tankiha zaujan ghaira, sai ta sake sabon aure. Amma in aure guda ne, to albishirinka mutumina, je ka ka dawo da matarka bayan sallah, ba ka da wata damuwa, ba ta saku ba. Ina fata ana fahimta. Allah ya mana afuwa. Na'am. To wai ko yanzu ma ko na bayan ka ne? Allah ya mana afuwa. Mu je. To muna roƙon Allah ya mana afuwarsa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu aljanna. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.